Ku dubi wani bala'i da ya samu ainihin matan Hausawa da Fulani a yanzu a arewacin Najeriya. Ƙananan mata 'yan shekara 22, 25, za ga tana yawo da goyo ragaje ragaje, ta je ƙofar Chicken Republic, ta je ƙofar Mr Biggs, ta je ƙofar banki, ta tsaya tana ta yawo. Ita ba kuturwa ba, ita ba almajira ba, ita ba ta da wata larura, matar aure ce. Ga sunan sun bazamo sun shigo cikin anguwanni GRA irin haka, suna ta roƙe-roƙe. Ba ka ganin akwai sharri a tattare da wannan? Kun san cewa a yau akwai bokaye da 'yan tsubbu da ke baiwa masu neman duniya fatawa a kan ka yi lalata da mata aure kaza? Kana jin lokacin da suka gano waɗannan matan matan aure ne, wani bala'i ne ba zai faru ba? Wadda take bi ƙofar gidan manyan mutane masu kuɗi, ta zauna tana jiran ya fito, ta tambaye shi ₦50, kuma yana da fatawar neman matar aure da zai lalata da ita guda 30. Me kake tunanin ya ɗauko 2,000 ya bata? Me kake tunanin ya ce mata gobe ta je ta yi wanka ta gyara jikinta ta zo? Me kake tunani? Wallahi jama'a, barna ce mai yawa ga ta nan tana yaɗuwa, kuma duk wannan yana yaɗuwa ne a cikinmu da ake kira Hausawa da Fulani. Waɗannan matan ka dube su, daga matan Fulani zalla sai matan Hausawa, su ne suke wannan lalatar. In ka tafi ƙofar Mr Biggs, an baiwa mai gadi bulala, ya tsula musu har ya gaji, har sun koma suna wasa da shi. Wallahi jama'a, ya tsula musu, ya kore su har ya gaji, an rasa yadda za a yi da su, kawai sun koma suna wasa ne ma. Da ya kore sai ci dukan na za ka yi, to duke ni ka gani. Sai ci bari haka, sun koma suna wasa shikenan. Da ka zo kana tsayawa a mota fa, nan biyar sun zo, nan biyar sun zo, kafin ka fito, kana fitowa suna gani, sun san motar da ka ajiye, za zo su yanyama jikin motar. Kana ƙoƙarin reverse za ka taka su, amma ba abin da ya dame su, kawai ɗauki ka ba su. Gobe ma dawowa za su yi, jibi ma dawowa za su yi. Wannan musiba ce. Ahlus sunna suna ainihin faɗa da irin wannan. Don haka dole ne a sama wa mutane hanyoyin da tunaninsu zai gyaru dangane da neman wa kansu halal. Qala, sai shi Malam Abul Hasan al-Ash'ari sai ya ce.